Mugun Nufi, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 32. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na gode Allah ko babu komai ma na faɗi abin da ya jima a zuciyata yana min ciwo yau ya fito fili. Ina roƙonku da dukkaninku ku yafe min na ɓatawa danginku suna gaba ɗaya, ba ma iya dokta ba, don Allah ku yafe min ko zan samu sauƙi a wajen Allah in na mutu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai kuma ta yi murmushi mai nuna zallar takaici da baƙin cikin rayuwarta da take ciki, ta ce ina na ma sauƙi wajen wacce ma ba ta sallah. Bayan anti matar baba kafin ma ya sake ta ma ta faɗa min abin da yake bambance musulmi da kafiri sallah ce, kuma ni ba na yi. Zan mutu a kafura, gashi dama na aikata abubuwa marasa kyau, ban iya sallah ba balle ma karatun alkur'ani. Ban san ana tsarki ba, ban san taya ma zan samu rahamar Allah ba. Tun a duniya gashi na fara ganin makomata kafin ma na je lahira. Na tabbata ba zan samu ba, ba zan samu ba, zan dawoma a azaba ne kamar yadda aka faɗa min lokacin da na fara zuwa makaranta a gidan anti. Ta faɗa cikin kuka da ya fi na ɗazun ciwo, banda tausayi da taɓa zuciya da sassan jikinta. Da sassan jikin mai sauraro babu abun da ke faruwa. Dukkan mutanen ɗakin kuka suke mata sosai, musamman ma Mima da take kuka kamar wacce aka yi wa rasuwa. Su kansu mazan sai da suka yi ƙwalla domin dai labari ne mai taɓa zuciya da girgiza gangar jiki da razana ƙwaƙwalwar mai sauraron sa. Dada da take ta kuka sosai ta ce, kuma Asma'u shine ya haife ki? Shiru falon yayi kafin nan ta daina kukan, ta goge idanuwanta ta kalle shi ta ce, yadda kika ganni kika gan shi, bambanci na da shi ni fara ce shi kuma baƙi ne, amma kamar mu babu bambanci. Ban sani ba ko ni ce kawai dai nake ganin kamar mu, sauran mutane ba sa gani. Ta kalli Dr. Mansur da idanuwansa yayi ja sosai ta ce, ko za ka iya bani aron wayarka? Ba musu ya miƙa mata hannuwa ta ɗauke da hannunta ɗauke da kanula. Duka ma biyun ma ta danna nambansa ta saka speaker, kowa yana ji daga can ɓangaren ya amsa da assalamu alaikum, Baba Husna ce. To sai me? Namban waye wannan? Ta ƙawata ce. Baba me yasa ka kai ni wancan gidan ka ajiye ni bayan ma ka san gidan bashi da kyau? Ya aka yi kika fito ma a taƙaice? Ta kalle su su duka ta ce, haurawa na yi, ba zan iya zama da dakon sharrin da na yi wa dakta ba. Shi yasa kika je kika faɗi gaskiya kenan ko? Eh, yayi kyau, kin kyauta ai. Kin manta me na ce miki ne amma ko? Ban manta ba. In ka kashe ni dama ai rayuwata bata da wani amfanin komai. Baba, gwara ma na mutu ɗin. Ba zan kashe ki ba Husna, amma haka rayuwarki za ta ƙare ke da Dr. Ahmad har abada. Ki kuma saurari abin da zai biyo baya, matuƙar kika buɗe baki kika ce ni ne na saka ki. Kin san halina sare, kin san ma me zan yi, kin san ma wanda ba zan ba. Ya faɗa, ya yanke wayar, ta juya fuskar wayar ta nuna wa Ahmad ta ce, wannan ce namban da kake da ita ko? Duba ka tabbatar shi ne. Ahmad idanuwansa ya yi ja sosai, ko ɗago kai ya kasa sai da ya ji maganar ta, ya kalle ta, ta miƙo masa wayar, ya karɓa ya duba ya ga iri ɗaya ce da wacce yake da ita, kuma muryar baban ce. Ya miƙa wayar. Husna ta ce, to haka na rayu tsawon shekaru 25 cikin rayuwa irin wannan. Ba ilimi, ba tarbiyya, ba hankali, ba wayo, ba ibada, ba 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 ta yi yawa a cikin rayuwata. Ku kaɗai na san na shiga rayuwarku har ma na tozarta. Ku kaɗai na shiga rayuwarku har na tozarta rayuwarku. Ina roƙonku da ku yafe min ko zan samu sassauci cikin hukuncin da Allah ya tanadar min in na koma gare shi. Lokacina ya zo ƙarshe, haka nake ji a jikina, na zo duniya a banza zan koma a banza. Don girman Allah ka yafe min dakta, har rayuwata ta ƙare ba tare da ka yafe min ba. Don Allah dokta, har rayuwata ta ƙare ban ƙaru da komai a cikin abin da ka so na ƙaru da shi ba. Ka yi haƙuri, Allah ya baka ladan shiryawa da kai niyyan yi, za ka taimake ni. A shirye nake da na karɓi dukkanin hukuncin da kuka ga damar yi mini. Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya, idanuwanta na kan duka 'yan gidan, ɗaya bayan ɗaya take kallon su. Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi da cin rai. A hankali Dr. Mansur ya danna wani abu a jikin gado ya koma ya kwanta, ta fara jan numfashi, idanuwanta suka kafe, jikinta na rawa sosai, murya a sarke ta ce, ku bani abin da zan ci wanda zan faɗa ko zan samu sassauci wajen Allah, ku bani, Ku bani abin da zan faɗa. Dr. Mansur da yake kusa da ita ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ba tare ma da ta ankara ba ya kama nanatawa. So take ta faɗa amma numfashinta ya sarƙe, babu dama babu kuma lokaci, gabaki ɗaya numfashinta ya sarƙe. Dukkanin su miƙewa tsaye suka yi ganin numfashinta ya tsaya cak, ba ta ko motsi, kuka suke sosai har dokta. Lokacin Dr. Mansur da ya riƙe magudanar jininta ya ji tana harbawa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, bata mutu ba, suma ne ya zo mata," ya faɗa yana mayar mata da robar hancinta da gaggawa. "Ku ceto rayuwarta don Allah, ta yi rayuwa irin ta mutane, ta nemi tuban Allah ko za ta samu rahama nan gaba," Dada ta faɗa tana hawaye tana kallon su. Dr. Mansur ya ce, "Insha Allah Dada za ta dawo daidai, kar ku damu." Shi dai Ahmad yana tsaye yana kallon ta, bashi da wani kuzari a jikinsa, jikinsa ya mutu sosai, ko motsin kirki ma ya kasa, kallon ta kawai yake, ko ma magana ma bai ba. Jan gadon da Dr. Mansur ɗin da Umar suka fara yi ne za a fita da shi ya dawo da shi hankalinsa zuwa lokacin har ma sun fita da ita. Sai tashin fitar ambulance ɗin ya ji, ya kalli iyayen nashi mata da suke ta kuka, mazan kuma ma da yayyansa dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi. Dukkanin abin da ta faɗa akan mahaifinta gaskiya ne, na tabbatar da hakan ni ma cikin kwanakin da suka gabata. In kuka gan shi kun san shi ne ya haife ta, me yasa ma ya saka ta aikata waɗannan tarin abubuwa a rayuwarta? Ko dai ni ma ni ne ni kaɗai nake ganin kamar su? Ya tambayi kanshi yana juya idanuwansa alaman tunani, domin dai baya tunanin uba mahaifi zai aikata wa 'yar cikinsa wannan abun da yake aikatawa, bai kawo wannan a ransa ba. Ka je ku ceto rayuwarta, in tana da rabo sai kaga ta koma kamar ma ba ita ba a nan gaba. Ina goyon bayan ka, ka ci gaba da taimakonta Ahmad har komai ya warware. Mami ta faɗa tana kallon sa, shi ma ya kalle ta ya lumshe idanuwa ya buɗe ya ce, "Ko na je mami ba zan hana ta mutuwa ba, zuwa na da rashin sa in dai lokacin ta yayi sai ta mutu. Umar da Mansur za su yi mata duk abin da zan iya yi mata." Yana faɗa ya fita daga ɗakin a sanye ya bar su. Mima ta faɗa jikin Momi tana kuka sosai cikin tausayin Husna, ita kanta Momi kuka take yi ba kaɗan ba. Abba da Abide sun kasa magana domin labarin su kansu ya girgiza su. Yarinya ƙarama kamar wannan a lalata mata rayuwa tun tana ƙarama sosai. Me ribar haka? Allah ba ta lafiya, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Shine abin da Abban ya furta, suka amsa da amin gaba ɗayansu. Abi kuwa tunaninsa kawai inda ya san fuskar Husna, gashi ta ce a Kaduna take, shi kuma wanda ya sani ba a can yake ba. Tunda da shi dai tsawon rayuwarsa da yawon aiki da ya yi bai yi ta a Kaduna ba. A ina ma ya san shi to, kuma waye shi? Amma fuskar tana yi masa kama. Mima dama ba lafiya gare ta ba. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ta, sai da ma Anti Lubunan ta bata magani ta sha, har ma a lokacin jikinta ya yi zafi sosai. Momi kuma tana ta rarrashinta tana ta kuka. Ahmad kuwa apartment ɗinsa ya koma ya zauna ya zuba uban tagumi, abun da ya faru yana dawo masa cikin kansa. Ji yake abun kamar a mafarki, wai uba ne zai sanya ‘yarsa karuwanci ba don rashin komai ba sai don son zuciya. Yana so ya gano dalilin mahaifinta na aikata hakan amma ya kasa, son zuciya kawai da yake hangowa, amma babu wani dama ko wani abu wanda yake tunanin cewar ya zo ƙwaƙwalwarsa a kanta. A'a, ya fi tunanin kawai son zuciya ne. Numfashi ya sauke, miƙe tsaye ya kira Dr. Mansur, nan take sanar da shi komai daidai bacci ma a lokacin take yi. Hankalin Ahmad ɗin ya ɗan kwanta kaɗan, ya jingine da bango yana kallon harabar gidan nasu, jikokin gidan nan na wasa yara. Bai iya zuwa asibiti ba sai bayan la'asar, ya yi wanka ya canza kaya ya ɗauki makullin motan sai fita daga apartment ɗin. Suka haɗu da Mima tana niyyar shiga ciki ita kuma. Tsayawa suka yi dukkanin su biyun, tana kallon sa shi ma ya kalle ta. Kafin nan ya ɗauke idanuwansa ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Gabanta ya faɗi sosai, ta shaƙi ƙamshin turaren shi da ya wuce, bata juya ba ta shiga ciki. Ta rasa ma me yasa ma take yawan faɗuwar gaba in ta gan shi. Asibiti ya nufa kai tsaye, yana zuwa ya tarar da ita a ɗakin da take tana bacci, numfashinta na sauka hankali. Ya fito daga ɗakin ya tafi ofis ɗin Dr. Mansur ɗin. Tare gansu da Umar suna zaune, ya shiga da sallama ya nemi waje ya zauna yana sauke numfashi. Gaskiya Ahmad, ban taɓa jin tausayin wani mutum a duniya kamar yadda na ji tausayin Husna ba. Labarinta ya taɓa min zuciya da gangar jikina. Ashe dama akwai mutane masu irin wannan rayuwar? Me ya faru? Mahaifinta ya saka ta take a cikin wannan rayuwar. Anya shi ne mahaifinta? Umar ya faɗa yana kallon Ahmad ɗin. Mansur ya ce, ni kaina Da ban san labarin ba, na ji abun a zuciyata ni da kaina ma da ban san labarin ta ba, na ji abun a zuciyata, ballantana kuma kai dokta tana son ka. Ka kalli dokta a yadda ma ta bada labarin, ta sadaukar da rayuwarta ne a kanka a yanzu. Ahmad ya lumshe idanuwansa ya buɗe ya kalle su ya ce, na so fahimtar mahaifinta shine silar komai. Lokacin da ƙawarta take ce min nata mai lasisi ne, tunda dai da sanin ubanta. Sai kuma na canza namba na kira layin Husna, ya amsa wayar ya ɗauki Mahmud ɗin. Ya amsa wayar ya ɗauka Mahmud ɗin da ta faɗa mana ne, har yana cewa wai zai turo masa ita. Sai abun ya ɗaure min kai da lokacin da muka yi waya nake cewa na yafe mata, baka ji ma yadda ya fusata ba, akan me ma zan yafe mata. Daga nan na fahimci akwai wani abu a ɓoye, abun da ya sa ma bana ƙarfafa hakan a ganina babu wani irin ba irin wannan mahaifi a duniya. Sai gashi ma duka hasashe na ma ya zama gaskiya a kai. Babu ma wani abu da ya zama ma ba daidai ba a duk abun da zuciyata ta raya min a kansa. Har ma nake ƙoƙarin hana zuciyata faɗan wannan maganar, ko kuma ta tunzura ne, ko kuma ta hayayyako domin ta tabbatar min da cewa abin da take faɗa min gaskiya ne. Zuciyar tawa na dakatar da ita, na kawar, na ce ubanta ne, ba zai yiwu ya aikata mata haka ba. Umar ya girgiza kai ya ce, gaskiya babanta ya cika ɗan fim, ya iya acting, ka duba yadda yake maka in ya ganka ba za ka taɓa fahimtar yana da laifi ba. Gaskiya tana buƙatar a taimaki rayuwarta, musamman ma a ɓangaren addini, kar ta mutu a wannan hali da take ciki. Dr. Mansur ya ce, gaskiya dai abin da ya kamata a yi kenan. Ahmad, maganar alluran nan da ta bi jikinta ya kamata a san abun yi kafin na a warware cutar, kuma ta dawo mata za ta koma ruwa ne, tunda dai ba ta iya controlling ɗin kanta. Kaga ya kamata a ce an karya wannan abun da suka yi mata ko? Ahmad ya ce, ban san ma me zan ce akan allurar ba Mansur, magani za a bata mai ƙarfi wanda za a sha, za ta ke sha duk lokacin da hakan ta faru kafin nan a san abin da za a yi mata. Ya faɗa yana komawa ya jingine kujera yana ajiyan zuciya. Allah ya kyauta, Umar ya faɗa yana kallon sa kafin nan dukkaninsu kowa ya nufi ofis ɗin shi. Shi kuma Mansur ɗin ya tashi, dama lokacin tashin nashi yayi. Sun jima suna aiki kafin nan dare yayi, ya tashi aka bar suna hannun nurse ɗin da take kula da ita. Ahmad ya nufi gida. Apartment ɗinsa ya shiga ya wanka ya canza kaya, yana fitowa bayan ya shirya ya fita falo ya je ya ajiye wayarsa ya nufi cikin gida. Yana shiga da ta ce, Ahmad, ya jikin Asma'u? Ya zauna ya ce, da sauƙi. Allah sarki, Allah ya bata lafiya ya bi mata haƙƙinta da duk da mahaifinta ne ma, kuma labarinta kamar akwai asiri a cikin lamarin. Allah dai ya ƙwato mata haƙƙinta. Mami ta ce, gaskiya dai kan kamar akwai asiri a yanayin da take faɗar maganar, kamar ma an mallake ta ne, ba ta iya komai sai da umarninsa. Mami ta ce, akwai tausayi sosai a lamarinta, Allah ya tashi kafaɗarta ko don ma ta fuskanci ibada. Amin, ya faɗa iya labbansa yana kallon wani wajen daban. Taslim ce ta fito tana faɗin, ya dakta, ban ganka batun ɗazun. Kallon ta ya ce, gani yanzu, me zaki bani? Labari. To ina jinki. Debate ɗinmu ranar Monday, zaka je? Me zai hana ni zuwa na je? Na ga performing ɗin pap ɗina. Ta zauna kusa da shi ta ce, yauwa ku zo dai kai da ya Mima, na faɗa wa 'yan ajinmu kun yi aure da ita, ina son su ganta. Cak, sai fara'arsa ta ɗauke, ya ɗaure fuska yana kallon ta ta ƙasan idanuwa. Ganin hakan ya saka ta ce, na ɓata maka rai ko? Ka yi haƙuri to. Murmushi ya kuma yi bai ce komai ba. Yauwa Mima ma ba ta jin daɗi, sai kai mata allura. In ji Momi ta faɗa. Momin ta faɗa tana kallon sa. Dada ta ce, allura kuma? Ta ƙarfe ba fa allurar a. Sai suka haɗa idanuwa ta katse magana ta ce, kalle ni da kyau da idanuwa kamar na mayu, in ka yi wasa sai na tona maka asiri, sai na tone abin da aka ɓoye. Bai ce komai bai kawar da kansa. Mami ta ce, ka je ka huta, akwai kek a can an ajiye muku ko? Waye ya kek ɗin? Lubuna ce. Girgiza kai ya jin wacce ta kawo, don mako ba zai ci ba domin dai ba sai ma ta mai barbaɗe a ciki ba. Shi yanzu ya riga da ya kauce ma cin abun hannunta, babu ruwan shi babu abun hannunta. Wannan tsohuwar kuma wai allura ta ƙarfe ake so a yi, ba allura. Ka ji me take nufi? Wato wannan ba tsohuwar fa in ba fa ya abun nan nata ba fa komai fa zai ci gaba da faruwa ne fa a cikin mutane babu ruwanta. Miƙewa ya koma wajen apartment nasu ya tarar da kek ɗin kuwa a container mai kyau akan tebul. Kallon kek ɗin yake. Allah ya sani yana so ya ci, amma yana jin tsoron abin da zai biyo baya in har ya ci abun hannun anti. Wayar sai ya ɗauka ya kira ta, bayan ta ɗauka kafin nan ta yi magana ya ce, tsakaninki da Allah kin saka wani abu a cikin kek ɗin nan?
Jin abin da ya faɗa sai ba ta dariya, ta dinga dariya irin ta mugunta kafin nan ta ce, amma an yi matsoraci. In na saka ɗin me to? Ya zauna akan kujera sannan ya ce, ni dai Allah na ce in kin san kin saka wani abu ki faɗa min, dan dama na yi niyan ba zan ci abin hannunki ba, amma gaskiya wannan abun ya shiga raina. Wallahi babu abun da na saka kaji, kuma na rantse wancan ɗin ma fa da ya faru da hujja na yi. To na ji. Yana faɗan haka ya yanke wayar, ya buɗe kek ɗin, ya ɗauki guda guda ya fara ci. Motsi ya ji daga bayansa, ya juya ya ga Mima ta fito tana takawa a hankali. Kana ganin yanayinta ka san ma ba ta jin daɗin jikinta, don tafiya take kamar ma za ta kifa. Yanayin yadda take jan tafiya ɗin zaka tabbatar da cewa ciwon ma ya ma ci ƙarfin jikinta. Zama ta ta dafe kanta da hannayenta duka biyun domin ciwo suke mata. Kukan da ta yi ma ya ƙara mata ciwo sosai. Ɗauke idanuwa ya daga kanta, a ransa yana ayyana ita ko sallama ma bata iya ba, sai dai kawai dai a ganta galan akan mutum. Zaman da suka saba na kurame su shi suka yi. Kafin nan ya gaji da zaman ya miƙe shiga ɗaki, bai ce mata komai ba, ita ma bata ce komai ba. Sai bin shi da ta yi da kallo ta taɓe bakinta ta ɗauki kek ɗin nan ita ma ta ci. Ta jima a wajen kafin nan ta koma ɗaki ta sha magani ta kwanta. Bayan kwana 2, Mima da Ahmad babu abun da ya canza, sai ma abun da ya yi gaba, domin dai tunda wani abun ya gifta a tsakankaninsu ya ƙara ɗauro mata fuska. Magana ba ta haɗa su balle ma a kai ga hira, sai dai ma kallo da ido kawai dai, shi ma sai ya ga dama yake yi mata kallon. Ita ma haka ta tattara shi ta ajiye shi a gefe, aiki take hankalinta a kwance, ko ta kanshi ma ba ta bi balle ma ya bata mata rai yadda aka saba. A ganinta tunda dai ya ce baya yi ita ma ba ta yi, ba za ta matsa ma kanta ba, duk da ma dai yanzu an riga da an haɗa su ba su da yadda suka iya. Husna kuwa ta ji sauƙi sosai. A yau Litinin ake saka ran za a sallame ta asibiti domin jikinta ya warwatse kamar ma ba ita ba. Har a lokacin ma ba a kuma jin ɗuriyar baba ba, ya yi shiru kamar babu shi a rayuwa. Bai yi wa Ahmad ɗin waya ba, shi kuma Ahmad ɗin bai kira shi ba. Mima na zaune a ofis tana ganin patients, hankalinta a kwance. Anti Lubunan ɗin ta shigo ofis ɗinta da sallama. Mima ta ɗago ta kalle ta tace, Hajiya anti, antinmu babba, su Alina ya sahale miki ba kya wahalar gani ko? Ta yi dariya ta zauna ta ce, yanzu dai ba a rayuwar kulle Mima. Dariya Mima ta yi ta sallami patient ɗin gabanta. Anti ta ce, kin gama amma dai ko? Don takanas na baro ofis ɗin nan na zo domin ke. Sun ƙare dama ma wannan ɗin ce ta ƙarshe anti. Anti ta ce, yauwa, dawo kusa da ni. Mima ta taso daga kan kujera da take kai ta ƙaraso babba wacce antin take kai ta ce, Allah ya sa dai samuwa ce ta zo anti. Dariya anti ta ce, magana na zo mu yi ta fahimta da kuma natsuwa. Ina buƙatar natsuwarki da kuma hankalinki domin dai duk abin da zan faɗa ke zai taimakawa. Mima ta ce, to anti, ina jinki. Zamantakewanku da Ahmad har yanzu tana nan babu canji ko? Mima ta sauke idanuwanta ƙasa tana murza zoben hannuwanta bata ce komai ba. Anti ta kuma cewa, ki kalle ni matsayin ƙawarki ba yayarki ba Mima. Har yanzu babu wani ci gaba, kuna nan kuna faɗan ba? Ta ɗago ta taɓe baki ta ce, magana ma ba ta haɗa mu balle ma ya min faɗa. Ba sai na shiga harkarsa ma zai min faɗa ba? Anti Lubna ta ce, babu gaisuwa kenan ko? In na gaishe shi shi kansa kin san halinsa. Ba amsa zai ba, shi yasa ma nake share shi gudun wulakanci, dan in ya share ni ba jurewa zan yi ba. Na amince ba kya da hankali Mima, ba ki san ma me kike yi ba. Yanzu ku ke ku tashi waje ɗaya da mijinki ki kasa ce masa ina kwana tsakaninki da Allah. Mima ta ce, to anti, baya amsawa in na gaishe shi, ya zan mishi? Na yi kuskure, na ɗauka daga wancan ranar za ku shiga hankalinku ne. Abin da na ɗauka kenan a raina. Ku koma ku yi wa kanku kallon ma'aurata yadda nake tunani, tunda dai babu abin da ya saura tsakankaninku. Ashe ku a sannan ma kuka buɗe sabon shafin gaba da junanku ko? Ke kina gudun ya wulaƙanta ki, shi yana gudun ki raina shi. Dan ma ta yi shiru bata amsa ba. Ta kuma cewa, ke zaki natsu ki dawo hankalinki ki fahimci yanzu mijinki ne ba yayanki ba. Ya zama ke kin zama shi, duk wani abu da kike yi kanki kike cuta, domin dai kina sake nisantan kanki a zuciyarsa. Kina nisantar da kanki a zuciyarsa ne. Haba, sai ka ce wanda ake tura tsohon mota, nayi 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 abu ya gagara, ai sai in haƙura ko. Tun ɗazun sai fama nake sai in gagara haɗa baƙaƙen, ai sai in haƙura tun da abin ya zama haka.
Sai an tura, an tura, an tura sai ta ƙi tashi, sai an tura, an tura sai ta ƙi tashi. Sai na yi na yi irin ma in ga zan gane, sai in gagara ganewa. Don haka ma anan zan dakata. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda rayuwarsu za ta ci gaba da kasancewa ko.